Wani dan arewa mai hankali zai bi Tinubu? Wani matsayi ke nema? Duk waɗanda an kwashe su suna bin Tinubu su jira, za a wulaƙanta su. An yi ma El-Rufai, ina Ganduje yake? Ina Badaru yake? Saboda haka duk wanda yana bin Tinubu, in dan arewa ne, ya rubuta yau, ni Solomon Dalung na faɗa. Abinda majalisa ta amince da shi, shugaban majalisa ya juye wani abu daban. To shine muka ji labari. To ba da mu so mu ƙyale su sai sun yi nasara, domin in ka gan barawo ya ɗauke kayanka, to sai ka ihu. To muna nan mu yi ihu cewa mun riga mun gan su, an yi walƙiya mun ɗago su. Ko su yi mana dokan nan ta Allah da Annabi, ko kuwa ita tafiyan ta fasa.
To ranka ya daɗe, ka ce tafiya ta fasa, me kake nufi da hakan? Kuna batun cewa idan dai ba su aiwatar da wannan ƙuduri naku ba, ba za a yi zaɓen shekarar 2027 ba kenan, ko yaya?
Za a yi zaɓen da me? Ai sai da filin ƙwallo kafin za a buga ƙwallo. To babu filin ƙwallo. Saboda haka komai shirin yan wasan za a buga me na ina ma gidan ragan da za a sha ƙwallon? Ai ita doka shine makasudin abin zaɓen da ake yi. Don haka mu ba za mu yarda a cuce mu kuma ko a cuce Najeriya kuma. Don haka idanunmu a buɗe, sai mun tabbatar mun ga abin da ya tura wa buzu ne. Kuma saƙon da muke aikawa ya majalisa, kowa da yake wajen su zuwa kansu ruwa sanyi, domin ba za mu yarda ba, bayan Najeriya ba za su yarda ba, domin duk wanda maciji ya sare shi, in ya hange igiya kada zai salle.
To amma da dama 'yan Najeriya ba sa cikin wannan zanga-zanga, su wasu irin kira da shawara zaka ba su?
Ai ita zanga-zanga ba ana neman cucuru da ne ba. Mun fara kenan, ai mun fara. Sako ne muke aikawa. Idan ba a ji ba, to in kin sake zuwa nan ba da ke kai nan kafin ki magana ba, don sai mun fidda jama'a. Jama'a kam sai mun fidda su. Sojoji ba nan muka kore su, a nan sojoji suke muka kore su. Saboda haka babu wani da farin riga zai zo ya sa hanku ba kan hula ya ce zai ranzane wani, babu. Babu wani dan sanda da zai zo na ya ɗauke da bindiga ya ce zai ranzane wani, babu. Ba mu ji tsoron soja ba, sai dai mu ji tsoron kuma yan sanda da wayannan. Da haka su sani cewa an riga an kure mu. Da haka tun da aka kure mu, to sai ya kure da mu. Mukamin me ina nema a wajen Tinubu? Mukamin me? Mukamin wulakanci ko na me? Wanda ma ya ɗauke shi a baya ya haye ruwa da shi, ya buga mishi baki, ya bar shi a cikin ruwa, Nasiru El Rufai. So wani dan arewa mai hankali zai bi Tinubu? Wani matsayi ke nema? Duk waɗanda an kwashe su suna bin Tinubu su jira, za a wulaƙanta su. An yi ma El Rufai, ina Ganduje yake? Ina Badaru yake? Saboda haka duk wanda yana bin Tinubu, in dan arewa ne, ya rubuta yau, ni Solomon Dalung na faɗa. Sai ya ji kunya. To ni na gan abin da aka yi wa El Rufai, na gan abin da aka yi wa Ganduje, na ga abin da aka yi wa Badru, na zama wawa ne zan jan bi Tinubu? Allah shi ne mun.
DW Hausa, Hausa, Hausa.